Rasuwar wannan
Ku saurari wannan faifan bidiyon da aka tura min, duk da ba shi ne na farko irinsa da aka tura min ba.
Labarin rasuwar wannan matashin ya sanya al'umma da dama ta'ajibi da kuma alhini duk.
This is totally fake news. Disclaimer zan yi ga yawan mutane sun sha gani kuma sun sha ji a ɗauki wani bidiyon mu da muka yi maybe wasu shekaru ko wasu lokuta a baya, a zo a yanke shi a kuma ɗora hoton wani ko wata da zummar ana ta'aziyya ko kuma ta rasu ko ana kawo labarin rasuwar. Wanda wannan a yau yau ɗin nan, yau Asabar 16 ga watan 5 shekarar 2026 aka tura min shi, wanda yake ta yawo a kafafen sada zumunta. Amma mutane da yawa akwai abin da ba su sani ba. A matsayinka na mai hankali mai nutsuwa, duk sanda ka ga wani labari, mafi muhimmancin abu ka saurare shi daga farko har ƙarshe, zaka gane akwai ma'ana a cikinsa ko babu. Musamman ni a karan kaina, idan ina bada labari, zai wahala in baka labari ba tare da cikakken bayani daga farko har ƙarshe ba. Wane ne abin ya faru da shi, a ina abin ya faru, wane lokaci abin ya faru, yaya abin ya faru, wanda kusan wannan su ne amsoshin duk wani mai sauraron labari da yake so ya ji me ya faru a ina ne. Amma in kun kalli wannan, za ku ga guggutsire aka yi, ma'anar bata fito ba, maganar ma bata kaiwa. Sannan abu na biyu, mutane da yawa an sun ga bidiyo ko an sun ga fuskar mutum, tunda an san shi a media, an gane fuskarsa, kawai sai su yadda da abu ba tare da sun shiga account ɗin, musamman irin abin da hankali ba zai ɗauka ba. Su shiga account su tabbatar da cewar shi ne account ɗinsa ko ba shi ba ne. Account ɗin da aka yi posting ɗin wannan gabaki ɗaya har yanzu bai fi mutum 4,000 zuwa 5 ba. Wanda ni kuma asalin account ɗina da nake aiki da shi sama da mutum miliyan 1 da kusan 200 da ɗoriya ne followers ɗina. To an ɗora labarin, wasu da yawa suna ɗaukar gaske, duk da cewar ba ni kaɗai ake wannan ba, kusan dukkanin masu kawo labarai akan yi musu irin wannan da sauran. A cikin ƙaryar ma ku duba har da ɗauko Fantami, ɗan takarar gwamna na jihar Gombe, shi ma wai ya rubuta a shafinsa kamar yadda kuke gani, wanda duk haɗi ne na masu haɗi don su gina account su yi wani abu da suke so da shi. Da haka mutane su kiyaye, wannan fake news ne, ba ni ne ba, tsohon bidiyo ne, haɗawa aka yi, ɗorawa aka yi a wani shafi kuma da ba nawa ba. Da haka duk wani abu da kuka gani na labari ba talla ba da ba a shafi na ba, to ba ni bane, wani na ne. Na bar ku lafiya.